Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Ranar Hausa ta Duniya, Sadiq Sani Sadiq ya samu kyakkyawan yabo. A yayin da ake murnar zagayowar Ranar Hausa ta Duniya, mutane da dama sun riƙa bayyana farin cikinsu a shafukansu na sada zumunta, inda waɗansu ke rubuta karin magana kana su nemi a ƙarasa musu, wasu kuma sukan rubuta habaici da dai sauransu. Shi kuwa jarumi Sadiq Sani Sadiq ya yi wani rubutu wanda ya yi matuƙar ɗaukar hankulan jama'a tare da burge su, ganin irin yadda ya yi magana a cikin fasaha da kuma burgewa. A lokacin da mutane da dama suke ta yin rubutu na soki burutsu, shi kuwa ya tuna da lokacin da ƙasar Saudiyya ta karrama shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kasancewar shi ne Bahaushe na farko da ya fara fassara Alƙur'ani mai tsarki zuwa yaren Hausa. Idan har akwai wani abu mai amfani a cikin Ranar Hausa ta Duniya a wurina, bai wuce tunawa da Sheikh Mahmudu Gumi ba, mutum na farko kuma ɗan Najeriya wanda ya fara fassara Alƙur'ani littafin Allah da Hausa, kuma aka buga shi da amincewar Majalisar Addinin Musulunci ta Duniya da ke Makka, Saudi Arabia. Ya Allah ka gafarta wa Malam. Ranar 26 ga watan Agusta na kowace shekara ce ake bukukuwan Ranar Hausa ta Duniya. Taken bikin na bana shi ne buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Haɗa Kan Ƙasashen Afirka ta AU da ma Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS su mayar da harshen Hausa a matsayin na sadarwa a ƙungiyoyin. Wannan ranar dai ta samo asali ne a shekarar 2015, inda ma'aikacin sashen BBC na Hausa, Abdulbaƙi Aliyu Jari, da wasu abokansa na shafukan sada zumunta suka ayyana ranar a matsayin ranar da masu magana da harshen Hausa za su haɗu su tattauna ci gaba da ƙalubalen da harshen ke fuskanta a ƙarni na 21. A kowace shekara idan ranar ta zagayo, ma'abota shafukan sada zumunta ke yin amfani da tambarin Ranar Hausa domin tattaunawa da yin muhawara. Daga bisani kuma a shekarar 2018 aka fara gudanar da bukukuwa na zahiri a Gidan Ɗan Hausa da wasu ƙasashe a faɗin duniya kamar ƙasar Ghana. Waɗanda suka ƙirƙiro wannan ranar sun ce sun yi haka ne domin tunawa da al'ummar Hausa game da muhimmancin harshen da yadda za a ciyar da shi gaba. Sannan kuma ranar ta kasance a matsayin wata rana da ake ƙalubalantar al'ummar Hausawa domin fiddo da sabbin bincike da nazarce-nazarce domin haɓaka harshen na Hausa. Babban nasarar da za a ce Ranar Hausa ta Duniya ta haifar ita ce haɗa kan al'ummar Hausawan duniya a duk inda suke. A shekarar da ta gabata an gudanar da bikin Ranar Hausa a ƙasashe 17, Cikinsu har da Faransa da kuma Saudiyya. A wannan shekarar ana sa rai za a gudanar da bikin a ƙasashe sama da 25, inji Abdulbaki Jari. Masana harshen Hausa da dama na yi wa harshen Hausa kallon wani harshe mai yaɗuwa a faɗin duniya, inda yanzu haka nazarce-nazarce ke nuna cewa Hausa ce harshe na 11 a faɗin duniya wajen masu amfani da harshen kuma na ɗaya a Afirka ta Yamma. Sai dai akwai jayayya tsakanin manazarta kan girman Hausa a nahiyar Afirka, inda wasu ke ganin harshen Swahili da ake yi a ƙasashe da dama a yankin Afirka maso gabas ya ɗara na Hausa wanda ake yi a yankin Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya da ma kusurwar Afirka. Sai dai nazarce-nazarce sun nuna harshen Hausa yana gaba da na Suwahili ta fannin yawan masu yin yaren, inda shi kuma Suwahili ke gaba wajen yawan ƙasashen da ake yin yaren. Tuni dai manyan kafafe irin su Facebook da Google suke amfani da harshen Hausa, inda tuni manhajar amfani da Android da iOS suka shigar da shi cikin harsunan da ake amfani da su. Ko a baya-bayan nan sai da Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanya Hausa a cikin harsuna guda uku da za ta zaɓa domin yaƙi da annobar korona a Afirka. Ana fatan harshen Hausa zai samu karɓuwa nan ba da jimawa ba cikin harsunan amfani na Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Haɗa Kan Ƙasashen Afirka ta AU da ma Ƙungiyar Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS. Iyaka dai har yanzu ana buƙatar bincike sosai da nazari kan harshen Hausa ta hanyar sabbin ƙirƙire-ƙirƙire na zamani domin ɗaga martabar harshen.